Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da farko na so yaudarar ki ne kamar yadda ya zama ɗabi'u ga duk wani ahalin gidan sarauta, don haka na saka ki a cikin ƙaddarar Aman. Daga baya sai na fahimci ke ce kika iya razana min mutanen da ban razana su ba. Ranar da ya nemi baki wakiliyar shi, na fahimci ya isa matakin da ya dace na dakatar da ki haka. Kin gama min komai, amma sai na fahimci ashe ba zan iya wannan ɓarnar ba, domin Mehran ya ɗaga muryar shi saboda ke, ya kuma rage wa hoyon matsayinta tare da rage ma mahaifina. Ikram, na fahimci kin yi min abin da ban ma saka ki ba. Na gode sosai, amma ki sani baki gama aikin ki ba, domin akwai mutanen da suka shigo domin ɗaukar fansa da laifin da na yi a kan Mehran. Hawaye ne ya zubo min tare da riƙe hannunta, bakina ya gaza furta komi, kallonta nake. A hankali ta ci gaba da cewa, sun ɗauke Jasra. Na kawo ta ne domin ta yi min aikin da kika yi, sai na fahimci ba ta da bushewar zuciya irin naki. Ba ta da komai, ba ta da kwarjini da kamala, ba ta da nutsuwar zuciya da ruhi. Na san na yi laifi masu girma, tun da ganin ki na fahimci ke ce za ki share min kuka na, amma ban taɓa sanin cewa kina da naki rayuwar ba. Na zata idan kika zama makusanciya da shi zai sanya ki manta komai da komai ki fuskanci wata rayuwa. Sai na fahimci ba haka ba. Mehran yana rayuwa ne ba tare da ya san me yake yi ba. Mehran yana rayuwa ne ba tare da ya gane halin rayuwa ba, amma haɗuwar shi da ke ya sanya fahimtar darajar da Allah ya yi mishi. Shaira, zo ka mata bayanin yadda za ta fahimta. Ba zan fahimci saƙon da za ta shiga bayan wanda zuciyata take ciki ba. Don Allah kar ki ƙara lafta min azabar da nake ciki. Me yasa sai ni? Me yasa ba za ki zaɓi wata ta yi miki aikin ba sai ni? Wato, marainiya wacce ba ta da gata da galihu. Na shigo tsakaninku kuna gwara kaina. Me ne muku haka ne? Me yasa na fito ƙaramar ahali? Shin kuskure na ne ko kuskuren ƙaddara ta ce? Me yasa kowa yake son cilla ni wata rayuwa ta daban? Me laifin rayuwata? Na faɗa da ƙarfi ina kuka tare da shishshiƙa. Na rasa uwa, na rasa uba, na rasa komi nawa. Sai yau kalaman ummi na yake dawo min da ta ce, Bilkisul Ikram, duniya tana da faɗi da yawa. Ƙaddara mace ce da ba a san me za ta haifa ba. Ina ji a jikina bai zama dole na amfanar da gaba ba, amma tabbas rahamar Ubangiji yana bibiye da rayuwar wanda ya yi imani da shi. Kar ki manta, halayya da ɗabi'u suna tafiya ne a kunnen doki. Gashi ba zan kai ba balle na ce zan so ki rayu kamar sarauniya. Zan so na ga yadda za ki amshi ƙarfin mulkin. A jiya zuciya na sauke tare da kallon ƙasa, hawaye na zubar min. Abinci ta ajiye min da kanta tare da zama a gabana. Wanke hannun ta yi sannan ta fara ɗiban abincin wanda aka dafa shi da niƙaƙƙen nama tana bani a baki. Hawaye na zubo min ita ma haka, tare da kallon yadda idanuna suke zub da ƙwalla. Ya kamata na cire wannan abin. Ki huta ke ma, ki rayu kamar sarauniya. Kin san me ake kira da mulki? Ki zama sarauniya yana nufin ki adana darajarki da budurcinki ga sarki ne. Ina son ranar da ya amshi budurcinki ya zama ita ce ranar da za a kira ki Sultana Bilkisul Ikram Mustapha. Ina son wacce ta iya fitowa daga yankin gabashin Sahara ta mulki fararen fatar wannan yankin. Ina son izzar da nake hangowa da ikon nan ya tabbata a kanki. Zama magajiyar sarauta ba abu ne mai sauƙi ba, idan har zai zo da sauƙi to ina roƙon arzikin kar a taɓa kimar yaron can. Kar wani namijin ya kusanci nahiyar shi ba don ni ba. Ba don na isa ba, ina roƙon a kare budurcin shi domin cikar muradinmu. So nake ki wargaza. Na fara dariya ina kallon ta tare da cewa na wargaza rayuwarsu, ki wargaza nawa, bayan na san komai a kanku ahalin Abasiya. Cin amana ya fi yankin takobi kaifi a cikin zuciyarku. Cin amana ya fi komai faruwa a cikin gidan nan. Wata 11 ne ina zaune daga nan zuwa nan har na isa sashen Sultan Mehran. Yau ki ce za ki min farar dabara? Akul Ikram, kamar yadda zuciyarki take cikin ƙauna da bege haka ita ma nata zuciya take kwana da begen shi. Ta yaya hakan zai kawo ƙarshen rikicin masarautar nan? Sultana Fazilatun Nisa ce a gabanki kike gaya mata maganar da ta fito bakinki? To ɗan Daudu, idan ban gaya mata ba bari na tashi na yi rawa saboda ina murnar kun kashe min rayuwa.
Jin dan an haife ni a ƙaramar ahali zai hana na kasa ƙwatar kaina ne? Tab, ka yi kaɗan, ka kasa, na faɗa. A madadin na ga fusata ko fushi sai murmushi nake gani gami da zubar da hawaye tana mai miƙa min abincin. Kallonta ne sannan na ce mata, kuka kike? Hmm, i. Ni ne da kuka ba ke da kuka. Ni ce da kuka ba ke ce da kuka ba. Murmushi ta bata kuma ce min komai ba har ta gama bani abinci sannan ta ce min tun ranar da aka kawo ki nan na samu labarin irin halittarki. Ko da suka miƙa ki ga Hoyam na yi fatan ta dawo da ke waje har a kawo min ke. Idan har irin halittar jikinki Mehran zai samu cikin rayuwar shi, tabbas sauran tarkacen da ake shirin zaɓa mishi su sun yi asara babba. Ni nan zan shawo kanki yadda za ki riƙe duniyar shi, ki zama ke ce a ran shi ko a ina ne. Daga haka ta bar falon tare da kallo na, ni budurci na da ni kaina na Noman ne. Cak ta tsaya sannan ta jiyo ta sakar min murmushi kafin ta wuce abinta. Ihu da bori ne ta musu tare da ture komai, babu wanda ya kuma bi ta kaina, wato ga mahaukaciya. Duk wanda yake tare da shi sai ya fahimci halin da yake ciki, duk wannan kuzarin da mulkin babu. Sai dai ya koma musu wani irin masifaffen mutum don kuskure idan aka mishi zai saka a kai mutum gidan horo. Mutumin da ya bar giya sai ga shi ya dawo da shan giya sama da ruwan shan shi. A hankali Sultana Hoyam ta shiga turo mishi ‘yan mata. A duk lokacin da yake bige za ta saka a kawo mishi mace, amma da ke har cikin ranshi baya son hakan. Bai taɓa afka musu ba, haka zai gama shaye-shayen shi. Har ya yi barci babu abin da yake haɗa shi da mace. A duk lokacin da ya farka sai zauna ya yi ta kallon kanshi a madubi saboda tashin hankalin da yake zuciyar shi. Kasawa ne a ce macen da take ƙarƙashin kulawar shi wani namijin ya zo ya ɗauke ta. Zubewar mutuncin shi ne da na daular shi. Sannan kamar watsawa kanshi ƙasa ya ido, me zai ce wa mahaifiyar shi idan ta mishi gorin wani namijin ya ƙwace mishi mace da take ƙarƙashin kulawar shi? Me zai ce wa mutanen fada da kowa ya gama sanin ya kawo ta ne don ta yi gogayya da su? Me zai ce wa Fudel da ya raba tsakaninsu? Lallai akwai tashin hankali a gaba kaɗan. Tunda ya saka aka kai ta keɓantaccen sashi da kanshi ya shiga fita neman Noman. Baya tashi fita sai dare, haka yake bin gidan baƙi kullum sai ya fita irin haka har ya isa wani gidan baƙi da ke wajen gari. Suna cikin hira ya shigo gidan, kallon shi suka yi tare da cewa waye kai? Noman nake nema. Miƙewa ya sannan ya ce mishi ga ni nan, ka zo mu je waje. Ko za mu je waje? To fita suka yi, Sarwat zai bi su, Noman ya hana shi. Ka zauna, babu wani abun da zai faru. Yana faɗa haka ya bi bayan Mehran har waje. Yana tsaye a hankali ya nufi gaban shi, ga ni nan. Shiru yana kallon shi, meye Noman ya fi shi da har Ikram ta zaɓe shi a kan shi? Taɓe baki ya sannan ya ci gaba da abin da yake kan shi a ƙasa yana wasa da gashin kanshi. Shirya mayafin fuskar shi ya tare da ɗago kanshi yana kallon Noman. Maza irin gurjiya ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an shirya. Ja da baya. Ja da baya ya yi cikin nutsuwa da mamaki tare da sauke kanshi ƙasa. Kana buƙatar gabatarwa ne? A'a Sultan Aman Mehran. Ba na buƙatar gabatarwa amma abin da yake gurinka na zo amsa ko? Ya faɗa a sanye yana kallon Noman. Ɗago kai Noman ne yana kallon shi yana girmama al'amarin mulki yana ji a bakin mutane yana da izza. Yau ga shi ya gani da idon shi domin kuwa maganar ma ya kasa bashi lokacin ya yi magana. A bisa adalcin da zan mai shine zan saka ga gobe a kawo maka kyauta na musamman daga dangin zinare, lu'u-lu'u da wasu abubuwan buƙata, ka bar min ita ka yi tafiyarka duniyarka. Idan ta nutsu zan kawo ta ta ganku, ita ɗin muradi na ce. Gaskiya wannan ba adalci ba ne. Ba zan iya fansar da soyayyar mu akan ƙananan abun duniya ba. Ka bani ita na koma da ita kamar yadda ta zo, in ji Noman. Wani idanun shi ya yi tare da ƙurawa Noman, a hankali ya ɗage takobin shi tare da zare ta daga kufenta. A hankali ya ce da alamu zan aika ka inda ba za ka dawo ba. Idan har akan Ikram ne tabbas sai dai na rasa rayuwata. Cikin fushi da fusata tare da ɗaga takobin aiko aka fara iska mai ƙarfi tare da alamar garin zai iya samun ruwan ƙanƙara ko kuma dusar ƙanƙara. Azababben yaƙi ne ya sarƙafe a tsakaninsu kamar za su hallaka juna. A firgice na farka sakamakon mafarki da na yi Noman yana yaƙi da Mehran. Ina tashi ban nemi izini ba na ficewa ta tagar gidan. Gudu nake sakamakon iskar da take kaɗawa, sashin Mehran na nufa da Fudel na haɗu.
Ina Mehran? Ya fita neman Noman. Hannuna duka biyu na saka a bakina tare da kallon shi na kasa magana da gudu na juya nan ya rufa min baya. Haka muka yi ta zaga gidajen baki har Allah ya nufa muka isa wajen gari. A jikin wata itace na tsaya ina mai da numfashin da ya taso min. Faɗa suke na tare su. Duk sun ji ma junansu ciwo, walƙiyar da aka yi ne ya saka ni ganin yankan da Noman ya yi mishi a hannun shi. Shi kuma Noman a gefen ƙirjin shi. Jini na zubar musu duk da shi Mehran yana tsaye ba tare da kolayi kamar Noman da ya yi taurin kai yana son kare martabar soyayyar shi ba. Shiga tsakiyar su ne bayan sun kawo wa juna mummunan sara. Ya isa, Noman, kar ka manta ina tare da kai, ina son ka. Amma ba yana nufin zan bar ka ka haɗa dantse da Sultan Mehran ba. Shi ɗin kamar yaya ne a gare ni kuma uban gidana ne. Juyawa ne tare da kallon Mehran na sunkuyar da kaina. Ka yi haƙuri, ya yi laifi da ya tako har sansaninka domin farauta. Sai dai kuma ka san cewa idan mai guri ya zo dole mai tabarma ya naɗe. Ka yi haƙuri. Ba zan yi haƙuri ba sai dai ki sallame shi idan ba haka ba ajalin shi ne kawo shi da walata. Yana gama faɗa haka ya juya tare da barin gurin. Kallon Mehran na yi tare da juyawa na isa gurin da Noman yake ƙoƙarin faɗuwa. Na rungumo shi tare da sakin kuka mai cin rai ina cewa me yasa ka fara tunkarar shi da yaƙi? Waye ya gaya maka cewa shi ɗin gama garin mayaƙi ne a cikin wannan lardin Noman? Don Allah kar ka kuma wannan kasadar. Ba zan taɓa bar mishi ke ba. Wallahi ba zan bar ki ba, wallahi ko mutuwa zan yi sai na tafi da ke. Don haka ki koma ki shirya a kan idon shi zan tafi da ke. Wannan shi ne maganata. Taimaka mishi na ya miƙe tare da kai shi ɗakin shi muka shiga ba shi taimakon gaggawa. Saboda yankan da aka mishi har jinin ya tsaya. Sannan na lallashe shi tare da miƙewa zan fita ya ce me yasa me ya samu fuskar ki? Shafawa ne sannan na ce mishi babu komai. Gyaɗa kai ya sannan ya koma tare da kwanciya da kanshi yana faɗin kar ki manta da tafiyar mu. Insha Allah sai da safe. Na juya tare da ficewa daga ɗakin ina fitowa waje na hango Fidel a hankali na ƙarasa gare shi. Sannan muka nufi cikin garin. Me yasa ba za ki iya tafiya ba? Ga damar tafiya amma ba za ki tafi ba. Ko kina tsoron Mehran ne kar ya saka a kashe ku? Kallon shi ne na wasu daƙiƙai sannan na ci gaba da tafiya na tare da kallon gabana. Haba, wakiliyar Mehran, me yasa ba za ki amsa min ba? Ya faɗa cikin raha da tsokana. Tausayin Mehran nake ji shi ya hana ni tafiya da tuntuni na yi tafiya ta. Ko ke ma kina son shi ne ko kana kishin shi ne? Na faɗa ina murmushi tare da tsare shi da ido. Fusgo ni tare da haɗa ni da jikin wata bishiya yana kallon fuskata da nake kallon shi babu tsoro. Kan shi ya sunkuyar zai haɗa da fuskata ne maza na kare hakan tare da kai mishi duka. Ni ba ƙazama ba ce, na haɗa jiki da shugabanka kuma na haɗa da kai. Wannan shine ƙololuwar cin fuska da mutuncin Aman. Na fuske kaina tare da mai da hankalina akan tafiyar da muke. Duk yadda ya so su fahimci juna ta ƙi, asali ma kamar ba da ita yake ba. Ga shegen kwarjinin da ta yi mishi. Ko da na shiga keɓantaccen sashi na samu Sultana Fazinatu Nisa a zaune tana kallona bata ce min komai ba. Har zan wuce ta ce me yasa kike rusa shi? Me yasa kike rusa shi daga ƙasa? Abin da yake aikatawa zai ja a dakatar da shi na tsawon shekaru 3 zuwa 10. Abin da kike buƙata ba zai samu ba idan har kika sake kika bar masarautar nan. Tabbas Aman zai iya fuskantar tsigewa daga muƙaminsa tare da maida shi ɗaya daga cikin masu jiran gado. Don Allah kar ki janyo min abin kunya da tashin hankali sannan zai fita daga cikin gidan sarauta har sai ranar da ya dawo da martabar shi. Duk da ba laifi ba ne hukunci ne laifin da ya aikata na girmama baiwar shi sama da dattawan fada. Don Allah kar ki saka ni asarar duk fafutukar da na yi domin za su maida shi wancan fadar da yake wancan dajin. Da yake wancan dajin ne. Gashi bai da goyon bayan gwamnatocin shi. Bai da goyon bayan mahaifina, bai da goyon bayan Hoyam kuma ba lalle ba ne sauran mutanen fada su taimaka mishi. Don Allah kar ki ja min asara biyu. Ƙura mata ido na yi tare da kallon yadda take cikin tashin hankali sannan na ce mata wai ke me matsalar ki da shi ne? Ina ruwanki da shi ne? Me nufin ki akan shi ne? Ni kam ma zargin ki nake wace ce mishi ke? Wani irin rugugi garin ya yi tare da sakin wata irin tsawa wadda ya haifar da walƙiya mai shegen haske tare da hasko ko'ina. Cikin ɗaga murya tare da izza mai haɗe da iko ta ce min, ni ce mahaifiyar shi.
Wani irin tsawa aka kuma bugawa mai shegen ƙarfi wanda ya saukar da wani irin ruwan sama babu ƙaƙƙautawa. Ta tako gabana tare da kallona. Tun daga lokacin da kika iya dukar Jasra a cikin gidan nan, maganar Uwaisul Ƙarni ya tabbata. Za ki zo taimakona. Da sauri na kalle ta tare da sakin bakina. Kin yi mamaki ne bayan na tabbatar da ke ma kin san shi? Ba abin mamaki ba ne, hakan bai wadatar da ke ba, sai da kika yi mata duka ta kasa ko da amsar kanta, sannan ni na san cewa ke ba daga ƙaramar ahali kika fito ba. Amma ban san daga wani ahalin kike ba. Ba zan miki dole ba, sai dai ki sani ke ce kika kunna fitilar Mehran kuma ke ce kika kashe fitilar Mehran. Na san ko da na hana ki ba za ki hannu ba, amma ba na cire rai da rahamar Ubangiji. Za ki dawo gare mu. Har ta iso bakin ƙofar ta ta ce min, ki tuna uwar da aka raba ta da ɗanta aka kuma saubanta rayuwar shi domin muradin rai. Ki tuna irin kukan da uwa take a duk lokacin da aka ce mata ɗanta ya faɗa matsala. Ki tuna uwar da take fafutukar rayuwar ɗanta ya inganta. Na san na yi laifi mai girma a rayuwata. Iya haka idan Ubangiji ya bar shi a matsayin hukunci na ya yi min gata. Ban taɓa kisan kai ba duk kuwa son mulki na, amma ina ji ina gani aka ɗaura min sharri yau kimanin shekaru 38 ina nan. Na gode, Ikram. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.